Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
A yau ne aka gudanar da muƙabala a jihar Kano. Daga cikin malaman da suka gudanar sun haɗa da Mas'ud Mas'ud Hotoro, Dr. Muhammad Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, Abdul-Jabbar Nasiru Kabara, Abubakar Mai Maɗatai, Kabir Bashir Ƙofar Wambai. Bayan jira na watanni da aka yi, an gudanar da muƙabala tsakanin Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara da wasu malamai a jihar Kano ranar Asabar 10 ga watan Yulin 2021, wanda gwamnatin jihar Kano ta shirya. 'Yan jarida ƙalilan ne suka shiga ɗakin muƙabalar, ciki har da wakilin BBC Hausa a Kano, Khalifa Shehu Dokaji. Jami'an tsaro sun yi wa ofishin hukumar shari'a ta jihar Kano tsinke, wurin da aka gudanar da muƙabalar. An yi wa Malam Abdul-Jabbar tambayoyi kan hadisan da ya ce an yi ta ɓatanci ga Annabi. Alƙalin muhawarar ya ce Abdul-Jabbar ya kasa amsa dukkan wata tambayoyi da aka yi masa. An muƙabalanci Abdul-Jabbar ne da kaset ɗin wa'azinsa. An kafa wa Abdul-Jabbar hujja ne da karatun ƙaninsa da na mahaifinsa. Abdul-Jabbar ya ce bai gamsu da muƙabalar da aka yi ba tsakanin shi da malaman Kano. Ya ce ba a sanar da shi ba game da tsarin muƙabalar, kuma ba a ba shi lokaci isasshe ba. Ya ce ba zai nemi gafara ba kamar yadda malaman da suka fafata da shi suka nemi, domin a cewar Abdul-Jabbar yana kan hujjojinsa. Amma ya ce a shirye yake da ya halarci wata muƙabalar idan har gwamnatin Kano za ta sake shiryawa. Malamai huɗu ne daga ɓangaren Izala da Ƙadiriyya da Tijjaniya suka fafata da Abdul-Jabbar a ranar Asabar. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar liking, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabon, za a ƙara mana ƙwarin gwiwar ka maka sabbin shirye-shirye a koda yaushe. Mun gode da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Magic TV.